Yaro ne gashi ya tashi soja kwanan nan a wannan ƙasar ta Burkina Faso. Jiba arziki, ya kori duk turawan nan, mai da fetur da arziki da gwal, ga mutanen ƙasar nan suna tawarwasawa. Ya ɗauke magana ilimi, kowa ya je ya karatu kyauta, ya fito ya je ya sallah idi a cikin jama'a. A ce ba zai yi ba, a ce gyara ba zai yi ba, ba a shirya yin gyara ba ne. Saboda haka alhazai, ku gaya wa Allah muna cikin wahala, ba kuma shi ya saka mu ba, dan ya mana arziki, ya mana wadata, ya ba mu kuɗi, ya ba mu resources na arziki. Shugabanci ne kawai muke buƙata na wanda zai ce lalle a yi, lalle a gyara, lalle a tsaya, lalle a tabbatar kowa ya samu ilimi, ya samu magani, ya samu rayuwa mai kyau. Akwai arzikin, Allah bai talauta ƙasar nan ba. Allah, muna kai ƙarar rauninmu zuwa gare ka. Allah, ka shiga lamarinmu. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahama.
Ɗan leƙen asirin ƙasa da ƙasa ya koma shugaban ƙasa, wanda a yanzu mutane a duniya suna ganin ba wani mugu kamar shi. Har Amurka da take takamar ƙarfi ba wanda ya isa ya taka ta, ta ƙyale shi. To shin meye dalili? Shin ita ma Amurkan zai iya mata mugunta ne, ko kuma dai ƙyale shi suke kawai? To in dai ka tsaya har ƙarshen bidiyon nan, zaka ji cikakken bayani game da waye Vladimir Putin, wato active shugaban ƙasar Rasha. Putin da ya taso a wata tsohuwar anguwa wacce ake cewa Leningrad, wadda a yanzu ake kiranta da St. Petersburg, inda shi ya saba da fafata da ƙalubale tun yana yaro. A makaranta kuwa an san shi da faɗa da rashin tsoro, sannan ga matuƙar ƙwazo kuma. Ya koyi yaren Jamus, sannan kuma ya karanta law a makaranta. Daga nan kuma ya faɗa hukumar leƙen asiri ta KGB, inda ya yi aiki a ƙasar Jamus da kuma Amurka. Bayan faɗuwar tarayyar Soviet, sai Putin ya koma gida, sannan kuma ya shiga siyasa a matsayin mataimakin magajin garin St. Petersburg. Daga nan kuma ya fara hawa matakai kala-kala har da ya zama shugaban hukumar tsaro ta FSB. Daga baya kuma aka naɗa shi Prime Minister. Akwai wasu manyan abubuwa da Vladimir Putin ya aikata wanda ya sa a ƙasashen duniya da yawa suke kallon sa a matsayin wani irin babban mugu. Wasu kuma ra'ayinsu ya bambanta da wanda suke ganin shi a matsayin mugu, suna ganin kawai shugaba ne mai tsauraran matakai. Mamayar da Rasha ta wa Ukraine a shekarar 2022 shine abin da ya janyo mutane da yawa suka san shi, kuma har ya kasance ma wasu suna mai kallon mugu. Sannan da suka daga gurare daban-daban, musamman daga ƙasashen tarayyar Turai ta NATO. An san gwamnatinsa kuma da tarihin danne faɗan albarkacin baki, kame masu sukar gwamnatin nashi da kuma kashe waɗanda ma suke da adawa da gwamnatin. Cikinsu akwai Alexei Navalny da kuma wasu 'yan jaridu. An zargi gwamnatin Putin da amfani da ƙwayoyi irin su Novichok don kashe wasu ko kuma yunƙurin kashe masu alaƙa da gwamnatin shi. Sannan kuma Putin ya shahara gurin taimakawa shugabanni masu mulki da ƙarfi irin su Bashar al-Assad na Syria, wanda hakan yake ƙara janyo masa suka musamman a ƙasashen yamma. Shekarar 1999 dai ta kasance shekara ta juyin juya hali ga Putin bayan da aka danganta wani harin bama-bamai da wata ƙungiya da yake jagoranta. Sannan ya jagoranci yaƙin da ya dawo da martabar rundunar sojojin Rasha. Wannan ne ya haɓaka nasararsa wanda har ya kai ga ya zama magajin shugaban nasu a shekarar 2000. Putin dai ya jaddada buƙatar ƙarfi da kuma daidaito a cikin mulki. Ya sake gina ikon gwamnati bayan rikicin tattalin arziki da zamantakewar da ta biyo bayan rugujewar USSR. Ko kuma ya samu daman goyon baya daga masu arziki. Daga bisani kuma ya shawo kansu da umarni mai ƙarfi ko kuma matsin lamba domin su yi biyayya ta dole. Tarihin Putin da ya nuna cewa mutum ne da ya tsinci kansa cikin rikici da canje-canje, amma kuma duk da haka ya amfani da wannan don gina iko. Daga ɗan leƙen asiri kuma ya koma shugaban ƙasa, sannan kuma yana tafiyar da siyasar Rasha bisa ƙarfi, tsari da kuma iko. Daga ƙarshe, ko ban ce komai ba kan na san wannan ya amsa mana da yawa daga cikin tambayoyinmu game da Putin. To shin ku a ganin ku wannan za a iya kiran shi mugunta ne ko kuma?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Abba Zango. Ka taimaka dan Allah ka yi sharing din wannan bidiyon. Wani sako ne nake so in aika zuwa ga al'ummarmu na arewacin Najeriya. Yanzu gwamna Zulum cikin satin nan ya fito ya ce akwai 'yan siyasa da suke ɗaukar nauyin Boko Haram, akwai jami'an da suke ɗaukar nauyin Boko Haram ko kuma suke taimaka musu. Amma ina magana tasa ta je? Ba ta je ko ina ba. Wani abu ma muka kama yi daban. Muka shashintar da magana tasa. Gwamna ne fa, gwamna ne guda, ba wanda ya kare ba, yana kan kujerarsa ne ya fito ya faɗi wannan maganar. Ya fito ya faɗi wannan maganar. Haba jama'a, ina hankalin me yake al'ummar arewa? Ina manyan mu suke na arewa? Yanzu ba za ku taimaka wa gwamna Zulum ba? Ku duba ku ga irin Tsayuwa da ya yi a yanzu ya fito ya faɗi wannan maganar. Ɗan majalisa ne fa ya fito ya faɗi wannan maganar fa a Amerika, aka yi shiru. To yau ga gwamna kuma ya faɗi, wanda kuma a jihar tasa ake fama da irin wannan matsalar. Amma mun yi biris, mun ƙyale, ba abin da ya sha mana kai, ba ruwanmu. Su manyan 'yan siyasar ma taro suke a Abuja, magana ake babu wanda za a tsaida ma takara a yanzu, an yarjewa Tinubu ya ci gaba. Abin da yake gaban mu kenan. Zulum ya fito ya faɗi, ya ce ƙauyuka 299 ne a hannun Boko Haram a yanzu. Ƙauyuka 299 a hannun Boko Haram a yanzu. Ka gaya mini waɗanda suka fito suka ce bari su taimaka wannan mutumin sai an sha wannan matsalar, ko da za su rasa rayuwarsu. Haba jama'a, ai ba wanda ya isa ya fito ya ce mana wai yana kishin arewa. Ƙarya ce, ƙarya suke. Su waye suke kishin arewar? Gwamna gashi nan da ransa da lafiyarsa akan kujerarsa ya fito ya ce gashi nan jami'ai da 'yan siyasa suna taimakawa 'yan ta'addan 'yan Boko Haram. Mu kama bakin mu yi shiru, manya su kama bakin su yi shiru, mu ma so ake mu kama bakin mu yi shiru, ba zai yi ba. Muna jinjina maka, gwamnan jihar Borno, ka yi ƙoƙari ko gaba sai.